أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه، وإن تصبهم سيئة يطيروا بموسى ومن معه. ألا إنما طائرهم عند الله ولكن أكثرهم لا يعلمون. وقالوا مهما تأتنا به من آية لتسحرنا بها فما نحن لك بمؤمنين. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ɗora tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba bayan kowace sallah ta la'asar a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau shine ini na tara a cikin wannan wata mai albarka. Hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 19 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. A jiya tafsirin dare mun kwana daidai aya ta 134 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf, daidai yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke karantar da mu Lokacin da Allah ya jarabi su Fir'aunu, ko in ce Fir'aunu da mutanensa, da nau'ukan azaba daban-daban, ƙalu, sun ka faɗa sun ce, ya Musa, ya kai Musa, ud'u lana rabbaka, roƙa mana Ubangijinka, bima ahida indaka, na abin da ya alƙawli gare ka, la in kashafta anna rijza, har idan ya kuraye mana wannan azaba, har idan aka kawar da wannan azaba gare mu, kamar yadda bayani ya gabata jiya, sun ce la nu'minanna laka, wallahi za mu yi imani da kai, za mu yi imani da kai ya Musa, wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, za mu saki banu Isra'ila tare da kai. To haka sun ka nema ga Annabi Musa ya roki Allah, har idan ya roki Allah, Allah ya kuraye wannan azaba, za su yi imani kuma za su saki banu Isra'ila. To ai da za mu tashi a kai shine Allah ya ce falamma kashafna.
فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم، فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Allah ya ce falamma kashafna anhumur rijza, sa'ilin da muka kuraye wannan azaba tare da su, azabar da Allah ya jarabe su kuma yadda bayani ya gabata jiya, sa'ilin da mun kuraye wannan azaba gare su, Allah ya ce ila ajalin, zuwa ga lokacin da hum balighuhu, za su kai shi, ma'ana zuwa ga lokacin da Allah ya ɗiba musu. Abdullah da Abbas ya ce shine kake a nutsar da su cikin ruwa, shine ila ajalin, zuwa ga lokacin da hum, su Fir'auna, balighuhu, za su kai shi, lokacin da Allah ya ɗiba musu. Izahum, sai ga su, yankusuna, suna walwala wannan alƙawari. Allah ya kore azaba gare su, imanin sun ce za su yi da Annabi Musa, za su bi Allah, za su kaɗaita Allah shi ɗaya da bauta, za su saki banu Isra'il. Allah ya ce sai ga suna walwala wannan alƙawari. Allah ya ce fan taqamna minhum, sai mun ga ɗauki fansa a kansu, mana shine Allah ya azabtar da su, ya nutse cikin ruwa. Allah ya ce fa aghraqnahum, shine sai Allah ya fassara mana da kansa da ya ce fa taqamna minhum, mun ga ɗauki fansa gare su, ma'ana wace irin fansa, wace irin azaba ta Allah ya musu, shine Allah ya ce fa aghraqnahum, sai mun ka nutsar da su fil yammi, a cikin teku, a cikin ruwa, bi annahum kadzabu bi ayatina, saboda sun karyata da ayoyinmu, wa kanu anha ghafilina, kuma da ayoyinmu suke gafala, suna kawar da kai da ayoyinmu. Alƙawarin da sun ka riƙa sai sun kawalwale, sun ka kawar da kai. Na'am.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Allah ya ce halakar da suke da wuya. Allah ya ce wa awrathana alqaumal ladina kanu yustad'afuna, wannan ƙasar tasu da dukiyar tasu da duk abin da suke takama da shi, Allah ya ce wa awrathana, sai mun ga gadar da wannan abubuwa da suke alfahari da shi, alqaumal ladina kanu yustad'afuna, mutanen da ya kasance ana raunana su a cikin ƙasa, ma'ana banu Isra'il. Sai Allah ya gadar da su wannan garin Misira, Allah ya gadar da su dukkanin wannan ni'imomi na Fir'aun, kamar da za mu gani nan gaba, surori da yawa Allah ya bayani. Allah ya ce mun ga gadar da su mashariq al-arda, gabascin ƙasa, wa magharibiha, da yammacin ƙasa. Wace ƙasa? Allah ya ce allati barakana fiha, wadda mun kai albarka gare ta. Ma'ana ba ƙasa Misira ba kawai, hatta ƙasar Sham Allah ya gadar da su ita. Ita ce ƙasar da Allah ya albarka gare ta.
Abin nan shine Allah ya ce masharik al-ardi wa magharibaha, gabaskin ƙasa da yammacin ƙasa. To shi Allah ya fassara mana wace ƙasa, ba ƙasar Misira ba. Ita ƙasar Misira da ja bayanin ta gabata. To yanzu ƙari akan ƙasar Misira, Allah ya ce ƙasa allati barakana fiha, ita ce wadda mun kai albarka gare ta, ƙasa abin nan ƙasar Sham kenan, wanda dama ita ƙasar Sham ita ce ƙasa mai tarihi, kuma ita ce makoma ta annabawa. Dukkanin annabawa sun halari wannan Baitul Maqdis. Allah ya ce wa tammat kalimatu rabbikal husna, kalma wadda take cikakka, abin nan kyakkyawa, sai ta cika daga Ubangijinka ala bani Isra'il, ga banu Isra'ila. Ma'ana wace kalma ce wadda Allah ya siffanta da wannan na cewa wa tammat kalimatu rabbikal husna, kalma Ubangijinka cikakka mafi kyau sai ta tabbata ga banu Isra'ila. Wannan kalma wanda Allah ya kire ta kyakkyawa shine wanda Allah ya faɗa cikin suratul abin nan Qasasi, ya ce wa nuridu an namunna wa nuridu an namunna ala alladhina stud'ifu fil ardi wa abinna wa naj'alahum a'immata wa naj'alahum alwarithina. To wannan kalma ita ce cikakka wanda Allah ya bayani wannan wuri, shine watan mat kalimatu rabbikal husna, kalmar Ubangijinka kyakkyawa ita ce Allah ya ce mun yi alƙawari za mu gadar da waɗanda an ka raunanar da su. Muna nuhi, in ji Allah, waɗanda da an ka raunanar da su, Annabi Musa da mutanensa wanda an ka wahalar da su. To Allah ya ce muna nuhi musu Allah mu tabbatar da su a cikin ƙasa, ma'ana mu gadar da su ƙasar Misira dukkan abin da Fir'aunu ya bari. To wannan kuma kalma ga ta cika, an halakar da Fir'aunu, ga su Allah ya gadar da su wannan ƙasa. Sun samu wannan ne, Allah ya ce bai ma sabaru, na hankurin da sun kai, hankuri sun kai, an ta musu ta'annuti daban-daban, an azabtar da su, an wahalar da su. To wannan hankurin da sun kai, kaga sun cimma daɗi. To shi ne sa duk ke abin nan, duk mai yin hankuri da irin abubuwan da Allah ke jaraba ta da shi, to ƙarshen da zai samu alkhairi. Allah ya ce wa dammarna, sai mun ka halakar da ma kana yasna'u fir'aunu, abin da Fir'aunu ya kasance yana aikatawa. Ma'ana duk wahalar da yayi, yana kashe kai ne domin ya ga ya gina ƙasa, domin ya ga ya gina gari, ya gyara abin da ya gyara wurin jin daɗi. Allah ya ce wa dammarna, sai mun ka darkake wannan abu, duk gine-ginensa, duk inda yake alfahari da shi. Allah ya ce wa dammarna ma kana yasna, duk aikin da ya aikata, Allah ya ce mun ka dammare shi. Allah ya ce ma kana yasna'u fir'aunu, abin da Fir'aunu ya kasance yana aikatawa, wa qaumuhu, da mutanansa, wa ma kanu yarishun, da inda sun kasance suna rayuwa, gonakinsu da gidaddajinsu gaba ɗaya. Allah ya ce mun dammara. Nan da Allah ya ce mun dammara, wannan ma'anawiyan ne, ba wai an darkake su ba, saboda Allah ya karanta da cewa an gadar da su banu Isra'ila wannan wuri inda Fir'aun suke rayuwa. Nan ma'ana da Allah ya ce ya dammara abin da Fir'aun ya kasance yana aikatawa da abin da suke rayuwa, ma'ana duk abin da ya yi wahala a kai yana tanadawa, yana karewa, to yau gashi Allah ya raba shi da shi. Yalla ban fahimta. Eh, sai Allah ya gadar da wannan ga banu Isra'ila. Na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم. قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة. قال إنكم قوم تجهلون. إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
To wannan idan kun lura da wannan kissa ta Annabi Musa, ta kasance tamkar faifai faifai ne, daga wannan faifai sai wannan faifai, tun tasowa sai kun gani abubuwan da sun ta faruwa. To yanzu abin da ya faru tsakaninsa da Fir'aunu, wannan faifan an huce da shi, labarin Fir'aunu kuma yanzu ya ƙare, sai kuma abin da zai faruwa tsakanin Annabi Musa da banu Isra'ila, su dai waɗanga mutanen nasa. Don ka san da Annabi Musa ya haɗu da wahalhalu daban-daban, yana daga cikin annabawan da sun ka haɗu da wahalhalu dangane da mutanensu. A ce ku yi nan, sai ce a sunan za su. Annabi Musa ya wahala ƙwarai. To shi da Allah ya ce Wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra. Allah ce mun ka tsallakar da banu Isra'ila al-bahra, mun tsallakar da su teku, kamar da bayan da ya gabata. Annabi Musa Allah ya wahayi gare shi na cewa ya tashi cikin dare ya su bar gari, amma Allah ya karantar da Annabi Musa za a bi ku, ma'ana Fir'auna zai bi ku da mutanensa. Annabi Musa ko duk ya girgide mutanensa, an ka kama hayya an ka tai. Cikin dare zuwa su baya an ka fara bincike ina su Annabi Musa, an ka gano da cewa lalle sun bar gari. To kakin su Fir'auna shirya su bi su daidai fitowar rana, kamar da Allah ya ce fa'atba'uhum mushriqin. Wannan lokaci lokacin fitowar rana, Fir'auna sun kafi Annabi Musa. To Annabi Musa sun kawo gab da bakin teku, ba wurin tsallakawa, suna nan suna jiran iko Allah yadda Allah zai yi da su. Sai sun ka cinki kura ga ta can na tasowa, ashe Fir'aunu ne da mutanensa. To wannan lokaci Allah ya ce qala ashabu Musa inna lamudrakuna. Mutanen Annabi Musa sun ka ce fa lalle mu an rutsar da mu, ma'ana Fir'aunu zai tarar da mu wannan wuri. Annabi Musa ce musu kalla inna ma iya rabbi sayahdi, tare da ni akwai Allah zai shirya da ni in za mu tsallakawa. Kai sai ku Allah ya ce wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Mun kai wahayi ga Annabi Musa, sandar ka bugi teku da ita. Yana buga teku, Allah ce fan falaka fa kana kullu firqin ka qawdil azim. Sai teku ta kasance hayyoyi, ko wace hayya ka ce dai duwar watsu ne akwai dabarorin hayya, kuma teku ta bushe gashi ne ka san kwata. Allah ce kawai su kama hayya su wuce. Annabi Musa bayan sun tsallaka teku, suna tsallaka sai ga su Fir'auna ta yi sun ka shigo. Annabi Musa an ce har sai sa sanda ya buga ruwa, sai Allah ya ce a wata rukil bahara rahawa innahum jundun mughraquna, ka bar teku yanda take saboda wadancan za a nutsar da su. Suna shigowa ko Allah ya halakar da su Fir'auna. Ai shine Allah ya ce hatta idza adrakahu al-garq, sai da Fir'auna nutsewa ta cimmai ya tabbatar da la mahala ba mutuwa sai ya mutu. Yace amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila. To ya ce na tuba, na yi imani ba abin bauta da cancanta sai wannan da banu Isra'ila sun kai imani da shi. Sai ƙara da ƙarar cewa ana minal muslimina. Eh, Fir'auna ce yana cikin musulmi. Kaga shi wannan kuma shaida ce mai ƙara tabbatar da cewa dukkanin annabawa sun zo ne da musulunci. Dan ga Fir'auna da kowa kangara, da ya ga uwar ya tabbatar da zai mutu, sai ya ce wa ana minal muslimina. Kaga ina cikin musulmi. Kaga wannan shi zai ƙara tabbatar da ce dukkanin annabawa sun zo ne da musulunci. Duk mai kiran kanshi wani Kirista, wani Bayahude, wannan sunan ne sun ka ba mu kansu. Kowa in dai mutum bai zo da musulunci ba aikin banza ne. Eh, inna dina inda Allah, kaga musulunci shine addini wurin Allah. Wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duk wanda ya nemi kuma bayan addini ya kasance shine addinin shi, ba a karɓa mai, alƙiyama yana cikin hasararru. To kaga yanzu ga Fir'aunu an halakar da shi da mutanansa. To domin abin ya zan aya ga wanda za su sauwa baya, kuma a karantar da su Fir'aunun ga da kun shi labari ne, ya samu mulki wanda ba wanda taɓa samu irin mulkinsa, ya yi mulkin kama karya, ya yanka babu gaba. To sai Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Yau za mu tseratar da gangar jikinka, duk shekarun da za ta yi duniya ba za ta lalace ba, domin ka kasance aya da wanda za zo bayan ka. Shi yasa har yanzu gawar Fir'auna kun ga tana nan, domin ta zan aya. Duk wanda yake nuna wa shi da kai wannan duniya, iskan duniya yana ruɗa ta, yana abin da yake so, sai an nuna wa Fir'auna ga can ga yanda Allah ya dashi, sai labari. To shine Allah ke karantar da mu bayan an tsallakar da banu Isra'ila wannan teku, suna cikin tahiya, yanzu an halakar da Fir'aunu, yanzu suna cikin wannan tahiya. Allah ya ce fa atau ala qaumin, sai sun ka zakke ma wasu mutanen da ya akifuna ala asnamin lahum, sun duhuba akan bautar gumki, mana sun lazimci bautar gumki, su gumki suke bauta ma. Kadiba zamanin Annabi Musa, ashe kuma ga wasu mutane su kawai gumki ne a gaba gare su. Bayan Fir'auna ashe akwai masu bautar gumaka. Ga Annabi Musa sun to sun ka biyo sun ka tarar da wannan mutane sun lazanci gumki suna bauta ma. To wannan ba kai tsaye sai shiga ran sashe daga cikin banu Isra'ila wanda aka da Annabi Musa. Kamar da Abdullahi da Abbas sun ce kamar wannan burga su ne abin yayi, Sai sun ga kai, wannan ya dace a ce shi na cikin shari'ar su. Kawai abin ya burga su. Yana mun fahimta. Eh, to shi yasa suna ganin haka, qalu sun ce ya Musa ij'al lana ilahan, mu ma sai ya muna abin bauta, kama lahum aliha, kamar yadda wannan suke da abin bauta. Ma'ana a sai ya musu ma abin da za su kamun kafa da shi. Har wa maluma sun ce wannan kamar irin su Imamu Ata bin Yasar sun ce wannan wai ba wai suna nihin Allah ba abin bauta ba ne, a sai ya musu abin da za su kamun kafa da shi, dan sun san Allah shine abin bauta, wai abin da za su kamun kafa da shi, kuma a sai ya musu wannan cikin shari'arsu. So suna ganin ba komai ba ne, ba san hadari ba ne, ba san shirka bace suke jawo makawunansu. Suna fada haka sai Annabi Musa ce musu, qala ce musu innakum qaumun tajhaluna, ku dai mutane ne wanda kuke jahilai, kun jahilci al'amuran Allah. Da yanda ba ku jahilci al'amuran Allah ba, ba ku neman halittar take kaskantatta, ba ku neman halittar da sassaka ta ne an kai, ku nemi a sanya ta za a bikiyar tarayyar Allah. Inda ba ku jahilci Ubangiji ba ku haka. Kenan jahilta Ubangiji da kun kai, shi yasa kuke son a sanya muku wani abun kamun kafa zuwa ga Ubangiji. Ba ku san shi Ubangiji ba a kamun kafa. Eh, duka bayu ne ya buɗe musu ƙofa, duk mai so ya abin nan ya gana da shi. In kana da buƙatar roƙe shi, yalla mun fahimta. Baka cewa sai an sanya ma wani ya zan shi ne zaka kamun kafa ta hannu ne kaga Ubangiji. Yalla mun fahimta. In dan saboda in ka siffanta Ubangiji haka, ka siffanta shi da naqasu, ka siffanta shi da tawaya. Saboda kasa wa ɗan adam ne ba za ka iya ganin shi ba kai tsaye, iya kai wani matsayi ba ka iya ganin kai tsaye, dole sai ka bi ta hanyoyi, sai ka bi ta hanyoyin suwa ne ta sanadiyyar suka gane shi. Saboda in ka bar ƙofa buɗe, wani yana zauwa da nihin cuta zo ya cuta mishi, ko ba haka ba? Shi yasa ake saya garkuwar da sauran waɗanda da dole sai ka bi ta hannun su ka samu ka gana da shi. To shi Allah ba haka ba ne, Allah ba haka ba ne. Su mushrikai sun doki Allah yana haka, shi yasa suke cewa ba a zuwa wajen Allah direct a samu gani ne, dole sai an labe ta ɓangaren gumaka. Shi yasa suke cewa ma na abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa, ai ba komai ba ne yasa muke bautar su domin su kusantar da mu ne ga Ubangiji. Da gani sai suka ba Ubangiji siffa ta bayon shi. To shine Annabi Musa ce musu, ya ce musu innakum qaumun tajhaluna, ko dai mutane wani kuma jahilci Ubangiji. Inna haula, wadancan da kuke gani suna bautar gumaka, Annabi Musa ce musu mutabbarun ma hum fihi, halaka ce suke ciki, abin da suke ciki halaka ce, shine mutabbar. Amma da ya ce wala zalimi illa tabara, shine mutabbar, halaka kenan. Eh, ya ce inna haula mutabbarun ma hum fihi, wannan mutane halaka ce suke ciki, saboda duk mai bauta wani wanda ba Allah ba halaka ce. Wa batilun, kuma ya lalace, ma kanu ya amalu, abin da suke aikatawa ya lalace, wannan musiba ce suke ciki. Sai ci gaba ya ce musu
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين. وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Annabi Musa ci gaba yana karantar da su. Qala ya ce musu a ghayra Allah, yanzu wani Allah, abghikum ilahan, zan nema muku ya zama Ubangijinku, zan nema muku ya zama Allah abin bauta, wani Allah, zan nema muku ya zama abin bauta ku bauta mishi. Wa huwa faddalakum, tare da cewa Allah shine wanda ya fifita ku alal alami akan bayu. Ku diba inda Allah ya fifita ku akan su Fir'aun, yanda Allah ya wuce da su Fir'aun ya halakar da su, yanda ku Allah ya ɗaukaka ku. Allah ya fifita ku akan bayu kuma amma kuna son ku nemi wani Allah ku bauta mai. Wa idh an abin nan, wa idh anjaynakum, ku tuna lokacin da Allah ya tsiratar da ku min ali fir'aunu, daga fir'aunu da mutanansa, wanda ya sumu nakum, suna ɗanɗana muku su al'azab, mummuna azaba, mummuna azaba, har sai Allah ya fassara mu da ita, ya ce yuqattiluna abana'akum, ta yanda suke kashe ɗiyanku maza.
Da an aihu, da an hida namiji an kashe. Wa yastahyuna nisa'akum, suke ƙyale ɗiyanku mata raye, ba su kashe su. Wa fi zalikum, ay cikin wannan abubuwa da ya gudana, bala'un, kun ga jarabawa ce, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimu, mai girma. Wasu sun ce kuma wa fi zalikum, ai cikin wannan tsiratar da ku da an kai, bala'un, jarabawa ce, min rabbikum, sai zan bala'un hasana kenan, jarabawa ce mai girma daga Ubangijinku wanda Allah ya tsamar da ku daga wannan musiba. Domin an ce albala, domin Allah ya ce wa balawnahum bil hasanati, kaga jaraba akwai kyakkyawa akwai mummuna kenan. Wa fi zalikum bala'un, daga cikin wannan tsamar da ku da an kai, bala'un, jarabawa ce, amma wace iri? Hasanat, ko ba mai kyau, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun, mai girma, wanda ya kamata ku girma Ubangiji. Na'am.
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
To abin da ya faru, an ce lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halakar da Fir'aunu, Allah ya alƙawari da Annabi Musa ya zo ya karɓo littafi na Attaura, saboda ba za a tabauta ma Allah ba haka akan jahilci. Tunda ai kaga yanzu wannan jahilci ne ya fara bayyanuwa gare su, tunda har suna son a sanya musu wani abin bauta wanda ba Allah ba, ai ko kaga jahilci ne tsintsa, ko ba haka ba? To shi yasa Annabi Musa yanzu zai tai shi amso littafin da Allah ya mai alƙawari cewa ya tai ya amso, saboda da littafi ne za a karanta da su dokokin Ubangiji, da littafin ne za a karanta da su shari'a ta Ubangiji. Saboda in babu littafi kaga za a tabauta ne cikin duhu, ba su san dokar Ubangiji ba, ko ba haka ba? To yanzu ga lokaci yayi wanda an kai alƙawari da Annabi Musa ya tai ya amso wannan littafi. Dama alƙawarin da Allah ya mai, idan an halakar da Fir'aunu, to sai ya tai a baka shi littafi na Taura domin ya karantar da al'umma shari'a ta Ubangiji. To shine Allah ya ce wa wa'adana Musa, mun yi alƙawari ga Annabi Musa 30 laila, dare 30. Wannan alƙawari da Allah yake nihi, ma'ana shi azumi, azumi za shi na wata guda, wata na Zulqa'ida, wata na 11 na musulunci, shi ta shi azumi. To dare na ƙarshe, dare na ƙarshe shine daren da za su gana da Ubangiji. Mun fahimta ko? To shine yanzu Annabi Musa alaihi salam, kamar yadda hadisi ya bayyana, Annabi Musa azumin da yayi wata guda, to daren da zai gana da Ubangiji sai gaba abin da ya dace, sai ya aswaki, ya gyara bakinsa da kyau, saboda me? Zai gana da Ubangiji. Yana yin aswakin domin gana da Ubangiji, sai Allah ya sauka mai wahayi: amma alimta anna qulumu fami sa'imi atyabu indi min rihil misk? Haba Musa, baksan iskan bakin mai azumi ya yi soyuwa garan ba fiye da kamshin turaren miski? To wannan aswakin da kai an ƙara ma kwana 10, an ƙara ma kwana 10. La ilaha illallah. To shi da na yi Allah ke karantar da mu. Wa wa'adna Musa 30 laila, kaga mu yi alƙawari ga Annabi Musa dare 30 azumin da zashi. To aswakin nan da yayi, Allah ya ce wa atmamnaha bi ashirin, sai mun ga cike mai 30 kin da mun cike mai 10 da su, sun zan nawa kenan? Shi sai Allah ya ce fatamma miqatu rabbihi 40 laila, yan sai zan ganawa ta da Ubangiji ya cike kwana 40 sanadiyar aswakin da ya ne. Annabi ya ce sai Allah ya ce an ƙara mai kwana 10 saboda iskan bakin mai azumi ya soyuwa ga Allah. To kwana 10 da an ƙara ma shine farkon wata na Zulhijja. To yanzu ga kwana 40 sun cika. Allah ya ce fatamma miqatu rabbihi 40 laila, sai ya cike miqati ganawa da ubangijinsa dare 40. Wa qala Musa li akhihi, to tun gabani ya ce sai Allah na karanta da mu abin da ya faru. Wa qala Musa li akhihi, sai Annabi Musa faɗa ga ɗan uwa nai Haruna, shine Haruna. Da Haruna da Annabi Musa uwa ɗaya uba ɗaya, kamar da bayani ya gabata.
Ya ce ma Haruna, ukhlufni fi qaumi, ka maye mini cikin al'ummata, zaka zan kai ne shugaba, kai ne jagora. Wa aslih, ka zan mai gyara sha'aninsu. In kaga su yi ba daidai ba, ka kawar da su, ka gyara su, su miƙe su zan daidai. Wala tattabi sabilal mufsidin, kar ka bi hayya wanda suke mabannata. Duk mabannaci in ga yana, kar ka bi shi. To yanzu ga Annabi Musa ya bar ɗan uwansa Haruna, gashi ta ya ta yi ganawa da Ubangiji. Yana zuwa miƙati inda za su gana da Ubangiji, me ya faru? Sai Allah ya ce,
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك. قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا. فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Allah ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo zuwa ga wannan miƙatin namu, wa kallamahu rabbuhu, ubangijin shi kuma ya mai magana, ya ji sautin Ubangiji, wanda ke magana shi ubangijin shi ne, Allah ne. Kamar yadda ya faru baya, har an ka bashi manzancin nan, ai wannan har Ubangiji ya mishi magana, har Allah ya ce mai inni ana Allahu rabbul alamin, mai magana da kai ni ne Allah ubangijin halitta. To kuma yanzu gashi Allah ya sake magana da Annabi Musa. To shine Allah ce wa kallamahu rabbuhu, ubangijin shi ya mai magana, ya ji sautin Ubangiji. To wannan shauki sai ya ja Annabi Musa har ya faɗi cewa qali rabbi, ya ce ya Ubangiji, arini, nunna min, anzur ilayka, in ganka. Ya Allah, ka nuna min in ganka. Ya saboda jin daɗin magana, ya ji sautin Ubangiji, yanzu mi ya rage? Ga Ubangiji yake so. La ilaha illallah. Ka diba magana ga Ubangiji, ka ga Ubangiji kawai, ka ga Ubangiji ya yi aljanna daɗi, ka ga Ubangiji ya yi aljanna daɗi. To haka muryar Ubangiji ya kake, ya za ka siffanta ta? Allah ne yake magana da kai, ya za ka je kanka mutum? To shi yasa shauki sai ja Annabi Musa, ba abin da yake so yanzu ya ga Ubangiji yake so. La ilaha illallah. Allah ya ce ma Annabi Musa, lan tarani, ba za ka ganni ba Annabi Musa nan duniya. Eh, shi yasa ba wai ana kore ganin Allah ba kulliya duka, wai duniya da lahira. Ayoyi sun tabbata, hadisai sun tabbata, duk bayani da ya gaba cikin suratul abin da muke ko An'ami, wajen inda Allah ya ce la tudrikul absar. Mun ka ayoyi da hadisai wanda suke nuna nan duniya ba ganin Allah, amma lahira duk mutanen kirki za su ga Allah. Duk mutanen kirki, Allah ka ba mu ikon ganin ka. Duk mutanen kirki za su ga Allah, kuma ganin Allah ya aljanna daɗi. Ganin Allah sai ka manta da ni'ima aljanna gaba ɗaya. Eh, hankalinka ya karkata wajen ganin Ubangijinka, duk ni'ima aljanna ka manta da ita. Kuma ba so ɗaya ba, lokaci zuwa lokaci annabi ya ce Allah zai zo ziyara ɗan aljanna. Annabi ya ce kuna cikin aljanna sai ga an damo alama hadari gashi nan, kuna tammaha ruwa ne, ashe ruwan turare ne za a yi, saboda Ubangiji zai zo. La ilaha illallah. Yana shigowa sai ce assalamu alaikum ahlul janna. Eh, kuma annabi ya ce wani lokaci za a yi tawaga. Annabi ya ce wani lokaci kuma, wani lokaci Allah zai gayyaci al'umma a yi tawaga guda a zo ziyarar Ubangiji, tawaga guda a zo ziyarar Ubangiji. Annabi Muhammad shine gaba, sallallahu alaihi wasallam. Annabi na gaban, muna baya gare shi. A zo fara Ubangiji, a yi hirar da ake yi a gama, sai Allah ce to ga wata kyauta, ga tukuici, wata irin kwankwasashen mace za a baku, kwankwasashen mace ga ta kyauta. Kowane shiri ba shiri ba, to ya kamata a bar mace? Sai a ce a bar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce kowane yana zauwa gida ne na aljanna sai ya tarar daga wata na irinta.
Kun bar ma annabi, kuma Allah kuma ya ba kowa kyauta irin ta. Wannan kado ne ba tare da kuna da mata aljanna, to wannan wani ƙari ne, bonus ne wannan. Kai mala aljanna, Allah ka kai mu aljanna. Wallahi rayuwa ce wadda babu irinta. To shine Allah ya ce ma Annabi Musa, lan tarani, Musa ba za ka ganni ba, walakin sai dai unzur ila aljabali. Maluma sun ce sai Allah ya ma Annabi Musa misali ga abin da ya hi shi ƙarhi. Kun ga duci da ya hi mutum ƙarhi, to dutsen da ya hi ka ƙarhi, har idan ya ɗauki hasken zatin Ubangiji bai zangari ba, to Allah ce zan bayyana ka gane ni. Shine Allah ce walakin zur ila aljabali, sai dai kai dubi zuwa ga duci, fa in istaqarra makanahu, har idan wannan duci ya tabbata wurin da yake bai zangare ba, Allah ce fa sawfa tarani, da sanin zaka gani na, zaka gani. To wasu malaman tafsiri sun ce hasken zatin Ubangiji wanda yake nuni kamar a siffanta da kafa allura, haske da kafa allura idan ya hau dutsen, in dutse ya ɗauki wannan hasken to Allah zai hito gaba da shi. Amma Abdullahi ɗan Abbas ya ce bakin ɗan harce, bakin ɗan guntun harce haka, ba wai harce gaba, ɗan guntun abin nan harce, ɗan galla harce, bakin shi ne Allah ya misali. To shine Allah ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, lokacin da wannan misalin hasken zatin Ubangiji ya bayyana akan dutse, ja'alahu dakkan, sai wannan hasken zati ya sanya dutse zangari. Kaga ja'alahu dakkan, kai tsaye wannan hasken zati ya sanya dutse ya zangari, duka dutse ya wargashi. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa ya faɗo sai yana sumalla, an sumar da shi. Falamma afaqa, lokacin da Annabi Musa farfado daga suma, qala ta subhanak, tsarki ya tabbata gare ka Ubangiji, tubtu ilaika, na tuba zuwa gare ka, na tsanta in ƙara irin wannan magana in ce ina son ganin ka nan duniya, tubtu ilaika, na tuba daga wannan magana. Wa ana awwalul mu'minina, kuma ni ne farkon masu imani, farkon mummunai masu tabbatar da cewa nan duniya ba za a gane ka ba. To kaga abin da ya faru na cewa Annabi Musa bai ga Allah ba, kuma magana mafi inganci kamar yadda bayani ya gabata, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne bai ga Allah ba. Amma sai ga abin mamaki, wasu masu aƙidodi cikin ɗariƙoƙi sai a ce akwai wurin da za a baka ga Allah. Kaga wannan magana ta ƙetare iyaka, ya kamata mu ji tsoron Allah. Na'am.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها سأريكم دار الفاسقين.
Allah ya ci gaba yana karantar da Annabi Musa bayan ga Annabi Musa ya farfado daga suman da yayi. Ƙala, sai Allah ya faɗa ga Annabi Musa, Allah ya ce ya Musa, ya kai Musa, inni istafaituka ala nasi, ka sani ni na zaɓe ka akan mutane, na zaɓe ka bi risalati, da saƙona, ga littafi zan miƙar da shi gare ka zuwa ga bayuna, wa bi kalami, kuma na zaɓe ka daga jin magana ta, har gashi ina magana da kai ka ji magana ta. Wannan zaɓe ne daga Allah. Eh, da mutane ba su samu haka, hatta cikin annaba wasu ba su samu haka ba. Shi yasa cikin falalar da ake basuwa da Allah ta tilka rusul faddalna ba'dhum ala ba'd, sai Allah ta mi minhum kaga man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda sun yi magana da Ubangiji, sun ji magana Ubangiji. Kaga wasu ba su magana Ubangiji, sai dai a turo musu dan sako. To amma kai Allah ce na zaɓe ka da sako na, ga littafi na baka, kuma ga magana ta kaji. Da haka Allah ya ce fa khudha bi quwwa, ka riƙi wannan saƙon da ni baka, ka riƙe shi bi quwwa, da ƙarfi da muhimmanci. Wa amur qaumaka, kuma ka yi umarni ga mutanenka, ka yi musu umarnin mi ya khudhu bi ahsaniha, su ma su yi riko da mafi kyau.
Duk abin da an karanta su doka ce ta Allah, su yi riko da wannan. Eh? Wa khudh ma atatuka, afwan, Allah ya ce wa khudh ma atatuka, kai riko da abin da ni baka. Allah ya ce wa kun minash shakirin, ka kasance cikin masu godiya ga Allah. Sai ce mi gaba? Ka karanta shi ko? Allah ya ce wa katabna lahu, mun rubuta ga shi Annabi Musa, fil alwahi, a cikin wannan alluna da mun ka bashi na at-taura, min kulli shay'in mau'iza, dukkanin komi na wa'azi, dukkanin abin da zama wa'azi, abin da zama jan hankali bawa ya gano girman Ubangiji, Allah ya ce mu rubuta mai cikin sa. Wa tafsilan li kulli shay'in, da abin da zama tafsil, rarrabewa akan komi, ku gano gaskiya, ku gano ƙarya, ku gano tauhidi, ku gano shirka, duk abin da ke zuwa rarrabewa, ku gano gaskiya, ku gano bauta ga Ubangiji. Allah ce mun sanya mai cikin wannan littafin nasa. Da haka Allah ce fa khudha bi quwwa, ka riki wannan littafi da ƙarfi, wa amur qaumaka, kayi umarni ga mutanenka, ya khudhu bi ahsaniha, su ma su yi riko da mafi kyau, su riƙa, su ma su riƙe shi riko na muhimmanci, su yi bauta ga Ubangiji. Allah ya ce sa'urikum daral fasiqin, sa'urikum daral fasiqin. Allah ya ce da sannu za mu nunna muku gidan fasikai, ma'ana makoman fasikai, ana nufin Fir'auna da mutanensa. Alƙiyama za a gwada muku makomarsu da ire-irensu, ba su ɗaya ba, duk wani fasiki, duk wani lalan mutum za a nuna muku makomarsa. Na'am.
سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
Kafin ko mu karanta wannan aya, abin da mun kai raguwa ba mu muku bayani ba, annabawan Allah riba duka Allah yana karantar da su cewa su kasance masu godiya ga Ubangiji. Tun daga Annabi Nuhu, Allah ya ce innahu kana abdan shakura, bawa ne mai godiya, ma'ana ba godiya ta baki ba kawai, ma'ana wanda tashi tukuru yana bauta ga Ubangiji. Kamar yadda shi ma na haka Allah ya faɗa ga Annabi Musa, fa khudh ma atatuka wa kun min ash-shakirin, ka riƙe wannan abu da mun ka baka, kasance min ash-shakirina, cikin masu godiya. Shi ba godiyar baki ba, ma'ana ka tashi tukuru kai bauta ga Ubangiji. Kamar yadda ya faɗa ga su Annabi Dawuda, ya ce i'malu ala Dawuda shukura. Kaga duk wannan umarni ne daga Allah, ma'ana su da ke karantar da al'umma su tashi tsaye tsayin daka su yi aiki da abin da suke karantar da al'umma. Daga nan duk mai biyo baya gare su ya biyo baya gare su. To haka ake so hatta malumma masu karantar da al'umma su ma su kasance su ne gaba wajen aikatawa, domin wanda suke karantarwa su yi koyi da su. Kaga annabawa ma Allah ya karantar da su su kasance cikin masu godiya, ma'ana wanda za su tashi su yi ibada tukuru saboda wanda ke baya gare su su gani su yi koyi. Allah ka siffanta musu sufofi masu kyau. To shine Allah ya ce sa'asrifu an ayati, da sannu zan kawar da ayoyin nawa ga suwa allazina yastakbiruna fil ardi, ga waɗannan da masu girman kai a cikin ƙasa. Ma'ana ayoyin Allah da yake nuhi, ma'ana ba za su yi imani da su ba. Da sanu za mu kawar da ayoyina, duk abin da ya kamata bawa ya ga girman Allah shi bauta ga Allah. To Allah ya ce su dai lalakun mutane za mu kawar da wannan gare su. Duk abin da ya kamata su gani su yi imani, ba za su yi imani ba. To shi yasa duk idan Allah ya sanya cikin masu imani, ka riƙa godiya ga Allah. Wallahi rahama ce ta Allah. Yanda ka san hayya ce mutum ka biyo ta hatta kai ka inda zaka cikin aminci, wani da ya taho sai a kama a kawar da shi, sai ga ka su biyo ta, ya biyo ta hayya ya bi dashi. To haka ne hayya Allah take. In ga Allah ya tabbatar da kai har kana imani da abin da ake karantar da kai, kai godiya ga Allah. Dan gashi Allah ya bayyana muna sa'asrifu an ayati allazina yastakbiruna fil ardi bighairi alhaqqi. Da sannu, Allah ya ce sa'asrifu an ayati, da sannu zan kawar da wannan ayoyin nawa, allazina yatakabbaruna fil ardi, masu jiji daga masu girman kai a cikin ƙasa, masu nuna alfahari suna jiji da kai. Allah ya ce da sannu zan kawar da ayoyina daga barin su, wanda suke girman kai fil ardi a cikin ƙasa, bighairi alhaqqi, ba akan dalili ba, ma'ana kawai ba akan shari'a ba, ba abin da shari'a tace suke yi ba, kamar suna jiji da kai na suna alfahari. To irin wannan Allah ce za mu kawar da ayoyin mu akan su. Allah ya ce wa iyarau kullu aya, Da za su ganin kowace irin aya wadda ya isa bawa shi imani da Allah, Allah ya ce la yu'minu biha, ba za su imani da ita ba. Duk abin da yake gamsar da bawa ya ga girman Ubangiji, su masu girman kai, masu jiji da kai bisa ban kasa, da za su ga irin wannan aya, Allah ce ba za su imani da ita ba. Wa in yaraw sabila rushdi, da za su ga hayya ta shari'a wadda ke kai bayu aljanna, Allah ya ce la yu'minu biha, ba su imani da ita. La yattakhizuhu sabila, Allah ce ba za su riƙe ta hayya ta biya ba. Wa in yaraw sabila al-ghayy, da za su ga hayya ta halaka, ta sabon Allah, ta kahirce ma Allah, Allah ya ce yattakhizuhu sabila, sai ga sun kama ta ce hayya. Kamar da irin rayuwar da ake yi, wasu da kaga su babu zancen bai hayya Allah. Duk inda wani shirme yake, wani sabon Allah, can da suke ba da goyon baya. Amma duk inda ake karantar da al'umma, ake wa'azantar da al'umma, ba hayya su bace. Sun doka kamar dai hayya wannan akwai masu ita, ita ko wacce ne su ita ce tasu, amma wannan hayya ta ku ce ko wanda abin ya sha ma kai. Kuma musulmi ne, wace musulmi ne da yawa musulmi ba su ba da goyon baya cikin hayya Allah ba. To in ka zo Allah ya tambaye ka wani goyon baya ka ba addini, me za ka ce? Saboda kowa sai Allah ya tambaye shi, kowa sai Allah ya tambaye shi goyon baya da ka ba addini. Kai ko baka ba da goyon baya sai cikin shirme. Da an ce an gayyato wani mawaki ko a gaba, an gayyato wani dan filin ko a gaba, an gayyato wasu 'yan wasa ko a gaba, za a wata festival ko a gaba, duk wata ɓanna za a yi ko dai a gaba. Amma za a kai wajen wa'azi ba hanyar ku bace, za a gina masallaci ba hanyar ku bace, za a taimakon marayu ba hanyar ku bace, duk wani dangi alkhairi za a yi, za a asasa, ba hanyar ku bace. To me za ku zo ku ce ma Allah? Me wannan sifa me za ce ma Allah? Tunda kowa sai Allah tambayi, saboda addinin Allah amana ce, addinin Allah amana ce, sai Allah ya tambayi kowa dangane da amana addini. Shi yasa wallahi duk yanda za mutum zai iya ƙoƙari ya ba addini goyon baya, ta sanadiyya ta dai a ce ga wasu sun fahimci addini, ta sanadiyya ta addini ya kai wuri kaza, duk yanda mutum za shi wallahi shi ba da wannan goyon baya. Dan da Allah zai tambaya kai zai yana da hujja. Amma wallahi idan mutum bai ba da goyon baya cikin addini, Allah ya tambaye shi, ba abin da zai faɗa ga Allah. Allah ka ba mu ikon iyawa. To shine Allah ya ce wa iya raw sabilal ghayy, idan sun ga hayya ta halaka, Allah ya ce yattakhizuhu sabila, suna kama ta ce hayya ta biya. Allah ya ce zalika bi annahum kadzabu bi ayatina, saboda suna karyata da ayoyinmu, wa kanu anha ghafilin. Allah ya ce da ayoyinmu suke rabkana, suke abin nan gafala. Na'am.
والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, amma wanda suke karyatawa da ayoyinmu, wa liqa'il akhirah, da haɗuwarsu da inin ƙarshe, suna ganin kamar ba haka ba ne. Wannan kuma ma'anawiyan, idan ka dibi da daga cikin mutane, aikin su yana nuna ma ba su imani ba da haɗuwa da Allah ini na ƙarshe, saboda yanda sun ka shattake mu wannan duniya, yanda suke zalunci. Saboda idan mutum yana da yaƙinin cewa duk abin da ya zalunci bayan Allah sai ya biya gaban Allah, dole ya kiyaye. Duk mutum ya san da cewa in ya mutu zai tsaye gaban Allah a yi mai hisabi, duk abin da ya aikata zai kiyaye. Shi yasa malama sun ce aikin al'umma shi ke nuna ma, shi ke bayyana ma cewa ba su imani ba da irin ƙarshe. Dan su imani da irin ƙarshe, duk yadda suke son abu dole su hana rayukansu shi. Haka inda su yi imanin cewa akwai mala'iku tare da su masu rubuta ayyuka wanda suke aikata, da sun rage, da ɓarar suke yi sun rage, in ma ba su bar duka da sun rage. Amma sai su gafala su manta da kuma mala'iku tare su. Yanzu kan misalta mala'ikun da ke tare da kowane ɗan adam daga cikinmu, ka misalta da a ce duniyance ne an ka aza mutum tare da 'yan sa ido guda biyu, a hana shi tare da polisai guda biyu, a ce a bi shi a ga abin da zai aikatawa. Da Allah ko yana son shi aikata wata lalata bai aikatawa, ko ba haka ba? Saboda yasan suna ganin shi. Amma mala'ikun Allah saboda kai cewa na maluma suke idan su ba mu tsoro na, idan su ba mu tsoro na, eh, sai ga mutum ya aikata ɓanna tai, sai ga ya aikata ɓanna shi sha ga ba haka ba ne.
Kaga shi bai yi imani ba ma, dibe suke kawai tsoratar su ake yi. La hawla wala quwwata illa billah. To haɗuwa da irin ƙarshe ba, shi ma tsoratar da ku ne ake yi kenan. Da shi yasa aikin mutum ke nuna bai imani ba da irin ƙarshe. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wallazina kadzabu bi ayatina, lalle wani sun karanta da ayoyin mu, wa liqa'il akhirah, da haɗuwa da irin ƙarshe. Kai Allah ya ce habitat a'maluhum, duk ayyukansu Allah ya lalata su, ayyukansu gaba ɗaya Allah ya lalata su. Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, shin akwai abin da ake saka kama bayu face abin da suke aikatawa? Ba abin da ake saka kama su face abin da suke aikatawa. Allah ya sa mu ga alkhairi. To yanzu wata gaba ce kuma ta gaba, za mu ga bayan ta Annabi Musa alaihi salam mutanensa yadda sun karki dan maraki, kamar da jiya mun kaɗan haskaka bayanin na su Abdullahi ɗan Abbas da sauran maluma su Imamu Suddi na cewa Fir'aunu yana da abin bauta, wanda daga cikin abin bauta ne akwai me? Akwai shanu, yana bautar saniya. To sun ka ba da misali, ai shi yasa Samiri da ya tashi ma mutane abin bauta sai musu dan maraki, sai ce haza ilahukum wa ilahu Musa fa nasi, wannan shine abin bauta ko abin bautan Musa. Saboda me kenan? Ya san da ana bautar shanu, dan saboda Fir'aun na sani yadda yake bauta. To za mu ga bayan ta Annabi Musa duka wannan abin ya faru, da ya bar Annabi Haruna dan uwansa na cewa ya kula da sha'anin bayu, ya zan mai gyara. To an samu Samiri kuma ya kawar da, ya halakar da al'umma da yawa, dan dan bari musu suna bauta. To wannan kuma wani bayani ne mai zaman kansa wanda yana da buƙata a faɗaɗa saboda ayoyin da ke gaba duk su yaƙi guda ne. Kenan insha Allah tafsirin dare sai mu tashi akan wannan aya, wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min huliyihim abin ijlan abin jasadan lahu khuwarun alam yarau annahu la yukallimuhum wa la yahdihim sabila ittakhadhuhu wa kanu. Kenan insha Allah sai mu tashi kan wannan aya. Abin da muka karanta daidai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mai, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayonsa. Ya Allah, bayonka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da a cikin halin kaka nake, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka gafarta mana, gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah sa sun huta, mu da mun kai sarwa Allah ka kyauta mu kuma mu. Marasa lafiya gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya, musamman mahaifiyarmu uwan Malam Muhammad Khadir, Allah ka bata lafiya, Allah ka bata lafiya. Allah muna tawassuli da wannan majalisi, Allah ka bata lafiya da sarwa ƴan uwa musulmi da ba su da lafiya. Masu lafiya Allah ka ƙara musu lafiya, ya kasance jari ne na bauta gare ka. Allah ka taimake mu da taimakonka, Allah ka tsare mu da tsaronka. Wannan ƙasar tamu ya Allah, duk masu nufatar ta da shari da bala'i, in ba shirwa ne Allah ka shirar da su, in ba shirwa Allah ka haɗa sharrin su gare su. Allah, ƴan uwa musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.